To yan uwa masu kallon mu, da fatan insha Allah za a ci gaba da kasancewa tare da mu. To da sauri da saboda lokacin namu yana tafiya, musamman to masu turowa ga wannan malam to Zakzakiya dai ya sa ba abun nan ɗin shi haka, wanda shi ma dai yayo gaisuwa ne kuma yake nuna cewa tun kafin a haifi uwar mai sabulu barbela take da haskenta. To mun gode. To ga Malam Husaini daga Ghana ne, shi kuma ya yi kira mu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To Malam Husaini ya yi ya Malam Husaini abun nan ɗin nashi ya katse. To bari mu ƙoƙari mu karanto abun nan ɗin masu abun nan haka kira sabida to yanzu ga Malam Muhammad da Magara ya ce assalamu alaikum, muna jin daɗin wannan shirin naku, muna tare da ku, Allah ta'ala ya taimake ku. To Malam Muhammad da Magaram, mun gode ƙwarai da gaske. To ga Malam Husaini nan shi kuma daga Najeriya. To wayan nashi ta katse haka. To yanzu ga Malam Salisu Funtuwa nan yake cewa assalamu alaikum a Wilaya TV, muna muku fatan alkhairi. Abinda gwamnatin Kaduna ta sanar ba mu yi mamaki ba, mu mabiya Ahlul Baiti ba mu yi mamaki ba, mu mabiya Ahlul Baiti, domin wannan aiki ne na Wahabiyawa, kuma Allah ya fi su kuma ya maida musu kaidinsu. Daga Salisu Abubakar TY Funtuwa. To Malam Salisu Abubakar, Allah ta'ala saka da alkhairi, mun gode. Sai kuma Surajo Abdurrashid daga Najeriya, shi ma ce assalamu, muna jin daɗin wannan jawabi na mun ji daɗin wannan jawabi na Malam Yakubu Yahaya, da fatan yan uwa za mu ɗauki wannan mataki na ilimi da hankali. To mun gode, Allah ta'ala ya saka da alheri, Surajo Abdurrashid daga Najeriya. To assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam Hussein, barka da warhaka, ya ƙoƙari?
Barka da ya gari, alhamdulillah.
To masha Allah, da yake lokacin namu ya abin a gurguje, wani irin gudunmuwa zaka bayar dangane da wannan abin da muke tattaunawa a yau?
To domin Allah abin da za mu ce, to dama mu bai sa mu harka ba, bare ya cire mu.
Na'am.
Al'amari ne na Allah dama.
Haka.
Al'amari ne na Allah, kuma ba wanda ya sai hana al'amarin Allah wanzuwa.
Haka.
Dan haka a dai dage ma yan uwa addu'a.
Haka.
Allah ya taimake mu.
To amma
Ba mu sabati da juriya.
To mun gode ƙwarai da gaske, Malam Hussein kenan.
Kuma wannan gidan TV muna manna da shi, Allah ƙara girma.
To amin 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 amin, mun gode Malam Hussein, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Na'am. Isa? To assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Hello.
Malam Isa, barka da warhaka.
Barka ka dai.
To ya ƙoƙari, ya yan wada abokan arziki?
Alhamdulillah.
To masha Allah, a gurguje da yake lokacin namu ya riga ya tafi, wani irin gudunmuwa zaka ba mu a abin da muke tattaunawa yau, batun da muke tattaunawa yau?
Ina ta gudunmuwar zan shi, ina ta murna daga wannan shekara da Allah ya kawo mu.
Na'am.
A roƙon Allah sa wannan tafi da kuma aka kare da na gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma wa
Ko za ka rage ƙaran TV ɗinka, ka rage ƙaran TV ɗinka haka sai kai magana don ba a jin muryarka sosai.
Na'am, yanzu kuna ji na?
Yawa, na'am, ci gaba.
Na'am, ina fatan alheri.
Na'am.
Wilaya ce.
Na'am. To mun gode ƙwarai da gaske. Allah ta'ala saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Malam Isa daga Ghana kenan. To Malam Surajo Abdulrashid daga Najeriya shi kuma ya ce ya ji daɗin wannan jawabi da Malam Yakubu ya yi, kuma za a ci gaba da ɗaukar mataki na wato na hankali da ilimi da bin jagoranci ba tare da wuce makaɗi da rawa ba. Kuma muna roƙon Allah ta'ala ya karya zalunci, Allah ya kwato mana 'yancin mu daga wannan zaluncin Da tauye haki da su El Rufai suka yi mana. Allah ta'ala ya tabbatar da mu, ya kwato mana jagoran mu Sai Zakzaki hafizahullah. Daga Suraji Abdulrashid, Katsina, Najeriya. Mun gode, Malam Suraji Abdulrashid. Sai kuma wato akwai, to ga sakonnin nan dai suna da yawa haka. Akwai yan uwa wanda ga sannan saƙon nasu yana ta shigowa haka. Ga shi nan yake cewa assalamu alaikum. To gashi dai kuma bai rubuta suna ba. To ya yi mana dai fatan alkhairi ne, mun gode, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Ya ce ina muku fatan alkhairi, Allah ya taimake ku. Sai kuma ga to shi ma dai wannan dan uwan tun ɗazan yake ta dai ƙoƙarin turo sako, amma shi ma ba suna. Shi ma dai yana mana fatan alkhairi ne da kusan kuma da jin daɗin yadda ake gudanar da wannan shirin da kuma yadda aka buɗe wato hanyoyin turo sako ta WhatsApp ko kuma wato saƙonni wanda aka ba da dama a ringa turo saƙonni ta WhatsApp. To mun gode ƙwarai da gaske. Sai kuma Malam Sani daga Jos. To shi ma ya yi sallama da godiya da kuma fatan alkhairi. To mun gode, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To kuma muna ƙara sanar da masu kallon mu cewa muna sanya wato fim ɗin Muktar Thaqafi cewa a dukkanin ranaku haka bayan shirin wannan irin wannan shiri da muke gabatarwa banda ranar Juma'a. Insha Allah duka ranaku ɗin ana sa fim ɗin haka. Daman fim ne na tarihi da an riga an sani, ba sai an buƙaci dogon bayani ba. To insha Allah. To ga kuma Malam Hassan nan daga Ghana ce shi ma yana sallama, yana mana fatan alkhairi, gaisuwa da kuma fatan alkhairi. To ga kuma nan shi kuma ba dai suna haka, amma dai ok, a shi nan Kamis Shu'aibu Jos ya ce yana mana to godiya. To, assalamu alaikum. To Malam Hussaini, barka da warhaka. To ya ƙoƙari, ya yan uwa da abokan arziki? Na'am, assalamu alaikum. Kana jin mu, Malam Hussein? To muna jin ka. Wani irin gudunmawa za ka iya ba mu ko me za ka tufa albarkacin bakinka a cikin wannan shiri namu? Na'am, muna jin ka. Me za ka ce mana, wane gudunmawa za ka ba mu? Na'am, muna jin ka.
Wanda zan ba ɗan uwa 'yan Najeriya.
Na'am.
Gudunmawar da zan bayar ba ga 'yan uwa 'yan Najeriya, hususan musulmai da suke 'yan boko. Abubuwan da ke faruwa. Domin dukkan musulmi muna shiga son mulki ko shugabanci na musulmi, shugabanci na musulmi. To ga shi an wani gari musulmi ya sa shugaba da abin da ke faruwa a Najeriya. Saboda shi manyan 'yan boko wanda suke begen gobe su zama manyan 'yan siyasa. Aka ga su fito da gaskiyar murya da abubuwan da ke faruwa, saboda wanda zai zama kashe musulmai za su ji tsoron cewa musulmi zai shugabance su gobe wata rana. Shi na shawara.
To wa alaikum assalam. Malam Husaini daga Ghana kenan, mun gode ƙwarai da gaske, Allah ta'ala ya saka da alheri. Mun ji dai Malam Husaini nasiya ya mana wato mahimmancin wato haɗin kai ko in ce tsakanin yan uwantaka da ke tsakanin musulmai. To mun gode, Malam Husaini, Allah ta'ala ya saka da alheri. To.
Hakanan muna ƙara sanar da 'yan uwa masu kallon mu cewa masu turo mana saƙonni ta WhatsApp ko ta Telegram, cewa duk inda wanda suke, duk inda mutum ya kasance ya samu kanshi wurin irin wurin zaman makoki da ake gabatarwa a kowane gari ne, a ko'ina ne, to yana iya ɗaukan hoton wurin sai ya turo mana. To insha Allah za mu haska, sai ya turo mana da sunan shi da kuma sunan wurin da kuma bayanin abin da ke faruwa da kuma inda abin yake faruwa. To insha Allah za mu ringa haskawa shi ma ana yan uwa masu kallo su ma suna kallo don sanin abin da ke faruwa a ko ina ake insha Allah ta'ala, a ko ina a faɗin duniya. Ko ina kake mutum zaka iya ɗaukan hoton ka turo mana insha Allah, ko kilif ne ma zaka iya ɗan ɗauka ka turo, za mu diba insha Allah mu sashi. To ga Malam Kamis Shu'aibu Jos, shi ma yake Alwilaya TV, gaskiya mai yawa mai gaskiya yana tare da Allah, labbaika ya Hussein Free Zakzaki. To mun gode, Allah ta'ala ya saka da lai. To muna ba 'yan uwa masu kallon mu haƙuri saboda wato abubuwan saƙonnin gaskiya suna da yawa, wanda kuma ba zai yi mu iya karanta su ba dai duka. Insha Allah sai dai nan gaba. Ga Muhammad Bello Funtuwa nan yana shi ma fatan alkhairi ne. Insha Allah lokacin namu ya riga ya karatu, ya riga ya kawo jiki haka. To insha Allah yan uwa masu kallo, dududu abin da za mu iya kawo muku kenan a cikin wannan shiri namu na yau. Sai dai insha Allah muna ƙara sanar da ku insha Allah sai a tare mu a sati na gaba don jin za a ji mu kuma da wani sabon shirin. Kuma insha Allah za mu gaito masana don mu tattauna dai kamar yadda aka saba. To insha Allah wanda suka yi ta rubuto mana da wanda suka yi ƙoƙarin kira duk bai samu ba, to muna ƙara ba su haƙuri. To musamman akwai barista Ishaq da kuma Malam Ibrahim Musa edita da Farfeso Abdullahi Ɗanladi da Malam Abdulhamid Bello, dukansu muna ba su haƙuri kasantuwar matsalar kira da aka samu wanda bai samu an samu an tattauna da su ba. Kuma an yi ƙoƙarin dama an yi za a tattauna da su, to amma saboda matsalar kira da aka samu bai samu ba a samu an yi haka ba. To muna ba su haƙuri, muna ƙara ba su haƙuri da fatan Allah ta'ala ya tausaya ya taimaka mana ma ba mu nasara. Kuma muna roƙon yan uwa a duk inda yake a ƙara a duk inda suke a faɗin duniya a ƙara sa yan uwa na Kaduna addu'a, Allah ta'ala ya tabbatar da su ya ba mu sabati baki ɗaya. To insha Allahu a nan za mu iya dakatar da shirin namu. A madadin wanda ya gabatar da shirin Abbas Ladan Magaji da kuma dukkanin yan uwa da suka taimaka wurin wannan shiri ya haɗu kuma ya kammala, muke muku sallama sai sati na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
نحن شيعنا القلوب واصطففنا للحروب، قد جننا يا حسين وعشقنا يا حسين. نحن شيعنا القلوب.